Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, sallallahu alayka ya Muhammad. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, sallallahu alayka ya Muhammad. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, sallallahu alayka ya Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana jama'an musulman jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda kuka gani, wannan zama ne na musamman wanda ni na shirya shi domin wani nauyi da Allah ya ɗora min kuma ya umarce ni da na sauke wannan nauyin. Wanda Allah cikin ikonsa a wannan rana ta 24 ga watan 7, ranar Litinin, shekara ta 2021. Dalilin wannan ɗan ƙaramin bidiyo, ko kuma in ce program, kamar yadda al'umman musulmi suka sani, akwai tataɓurza da ake ta fama da ita a Kano da Najeriya da West Africa gaba ɗaya, wacce ta shafi abubuwan da suke ta zuwa su zo na Malam Abdul-Jabbar Nasir Kabara. To, abin da ya sa na yanke shawara sai yau na yi wannan bayani, idan na ce zan yi shi a baya lokacin jama'a kowa a sama yake, ba za ma a fuskanci me zan faɗa ba. Sai na bari sai da kowa har ya dawo hayyacinsa, kowa ya dawo cikin yanayi mai kyau, shine na zaɓi in zo yau ranar Litinin 24 ga watan 7 shekara ta 2001 domin na sauke wannan nauyi. Kamar yadda za ku gani, taken wannan shiri ko wannan program shine: shin da gaske Malam Abdul-Jabbar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malamai da gwamnatin Kano, ku ji tsoron Allah. Is it true that Malam Abdul-Jabbar has blasphemed the Prophet Muhammad, peace be upon him? Islamic scholars, Kano State government, fear the Almighty God. To wannan shine taken shi wannan shiri. Da farko, bayan na buɗe da addu'a, kafin na shiga cikin ainihin abin da zan yi magana a kai, akwai abubuwa guda 10 wanda zan yi shimfiɗa a kansu, wanda sai ka gane su, ka fuskance su, sannan za ka gane abin da zan yi magana a kai. Na farko, wato dalilin da ya sa zan yi wannan program ko nake yin wannan magana, kamar yadda na yi imani zan mutu kuma Allah zai titsiye ni idan ban yi wannan bayanin ba. Yadda na yi imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai siraɗi, haka na yi imani idan na ja bakina na yi shiru a kan wannan batu na Abdul Jabbar, to na yi imani, yadda na yi imani Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne, haka na yi imani Allah sai ya titsiye ni, an tuhume ni akan ha'inci da ɓoye gaskiya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bani cikakken dama da cikakken lokaci wajen bincike da bankaɗo ainihin haƙiƙar abin da yake faruwa akan wannan lamari na Malam Abdul Jabbar. Kamar yadda jama'a suka sani, an fara wannan tataɓurza tun 4 ga watan 2 na wannan shekara, wanda yanzu muna cikin wata 6. To Allah cikin ikonsa, ba bugun ƙirji zan yi ba, amma da wahala a Najeriya kaf a samu wanda Allah ya ba shi dama da iko Ya yi bincike, ya bankaɗo ainihin me yake faruwa dangane da wannan lamari. Allah cikin ikonsa, tun 4 ga Fabrairu shekara ta 2001 da muke ciki, wata 6 ɗinnan da aka yi cir, rana ba ta taɓa fitowa ta faɗi ba tare da na yi aƙalla awa 5 ina bincike akan wannan lamari na Malam Abdul, wanda wannan shi ya sa na bankaɗo, na gano abubuwa da yawa, wanda wasu abubuwan ma idan ba a bakina ba, gaskiya ba za a ji su ba kuma ba za a san su ba. To yadda na imani Allah zai titsiye ni, ya tuhume ni akan ha'inci da ɓoye gaskiya na wannan bincike da na yi, shine na ga gwanda na zo na ɗan wannan takaitaccen bidiyo na ɗaya, wanda na biyu zai biyo baya har zuwa na uku. To wannan kenan. Sannan kamar yadda muka sani, wannan bayani umarni ne na Annabinmu sallallahu alaihi wasallam da ya bayar, kuma a bisa doron wannan umarnin zan yi wannan bayani, inda yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika ad'aful iman." Cewa duk wanda ya ga barna ko zalunci ko rashin gaskiya, ya hana da hannunsa, in ba zai iya ba, ya hana da baki, idan ba zai iya ba, ya kyamaci wannan zaluncin da rashin gaskiya a zuciyarsa, amma wannan shine mafi raunin imani. To wannan bayani na ya dogara ne a ƙarƙashin wannan hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan daɗin daɗawa, akwai shi umarni da fiyayyen halitta ya a kanmu, inda yake cewa: "Speak the truth even if it is against yourself." To aka faɗi gaskiya ko da a kanka ne. To wannan bayanai da zan yi sun dogara ne, zan gina su ne a bisa wannan hadisai guda biyu, sannan da kuma umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, inda yake umartanmu cewa: "O you who have believed, stand firmly for justice, witnesses for Allah even if it is against yourselves or parents or relatives, whether one is rich or poor. Allah is more worthy of both. So follow not your personal inclination, lest you not be just. And if you distort your testimony or refuse to give it, then indeed Allah is ever acquainted with what you do." Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zamo masu tsayawa da adalci kuma masu ba da shaida don Allah, ko da kuwa akan kawunanku ne, ko akan mahaifanku, ko akan dangi makusanta. Idan ya kasance mawadaci ne ko matalauci, to Allah shi ne ya fi sanin abin da ya fi cancanta gare su. Don haka kada ku bi son zuciyarku, ku ƙi adalci. Idan kuwa kuka karkata, idan kuwa kuka ibada shaida ko kuka ibada ita, to lallai Allah ya kasance mai cikakken sanin abin da kuke aikatawa. To wannan shine umarni da Allah ya yi, wanda kuma a kansa na gina wannan zama cikin Kur'ani mai girma. Sannan idan muka dawo a Najeriyance, cikin constitution na Najeriya, sashi na 39 ƙaramin sashe na ɗaya na 1999, kamar yadda aka mai gyara, inda yake cewa: "Every person shall be entitled to freedom of expression, including freedom to hold opinions and to receive and impart ideas and information without interference." Wato kowane ɗan ƙasa yana da dama, yana da 'yanci da ya riƙi wani ra'ayi ya kuma yaɗa wannan ra'ayin ba tare da an tsangwame shi ba, wanda wannan yana ƙarƙashin sashi na 39 ƙaramin sashi na ɗaya na kundin tsarin mulkin Najeriya. To a taƙaice, wannan bayani da zan yi, kamar yadda na faɗa, ya gini ne ƙarƙashin hadisan nan guda biyu da wannan aya, sannan a Najeriyance kuma a ƙarƙashin wannan A sashe na constitution. Abu na biyu, kira zan yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, inji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma Speaker Kano State House of Assembly, da mai girma Chief Judge na Kano State, da mai girma Grand Kadi na Kano State, da mai girma Attorney General and Commissioner for Justice na Kano State, da mai girma Commissioner of Police na Kano State, da mai girma Director General DSS na Kano State, da mai girma Sarkin Kano, da masu girma malaman Kano, da sauran al'umman musulmi. Wallahi tallahi, idan aka ƙi bin lamarin Abdul da nutsuwa da hankali da tsoron Allah da adalci, to wallahi za a yi da na sani a lokacin da ba ta da amfani. Za a yi kuka a lokacin da ba shi da amfani. Za a faɗa rijiya gaba dubu sai an yi tsalle miliyan ba a fito ba. Za a yi ɓarin ruwa a yashi idan aka ɗauki wannan lamari ba a mai da hankali a kansa, an tabbatar da gaskiyar lamari, an tabbatar da haƙiƙanin lamari, an tabbatar da me ya faru, me yake kuma faruwa. Wannan shine kira da zan yi ga su wayannan manyan mutane na jihar Kano da na lissafa da sauran kuma al'umman musulmi. Kamar yadda muka sani, inna rabbaka labil mirsad. Sannan la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, neither slumber nor sleep overtakes him. To wannan ke kira kenan da zan yi. Na huɗu, ya zama wajibi a yi wa al'umman musulmin jihar Kano godiya. Kusan a duk abin nan da ya faru, Allah cikin ikonsa da adalcinsa da hikimarsa, an yi ta yunƙuri a tunzura al'ummar jihar Kano, an yi ta ƙoƙari Kano ta ƙone, an yi ta ƙoƙari Kano sai ta balbale. Amma Allah cikin ikonsa sai ya cusa wa al'ummar jihar Kano nutsuwa, ya zamana har aka yi abun nan har izuwa yanzu Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya, ya zaunar kuma da jihar Kano lafiya. To ya zama wajibi a yi wa al'ummar jihar Kano, musulmi maza da mata, yara da manya, godiya na wannan ƙoƙari da suka yi na ƙin ɗaukar jita-jita da kiranye-kiranye na a ƙona garin nan, na a balbala garin nan, waɗanda ta kai ta kawo waɗanda suke ƙasashen waje, Amerika, ina ne, suna yo waya jihar Kano suna tambayar 'yan uwansu cewa ba dai abin da yake faruwa. To wannan dole a gode wa al'umma, dole a jajanta wa al'umma wannan abubuwa da suka ringa faruwa na sai an yi yunƙuri an tunzura mutane, sai an yi yunƙuri an sa Kano bata zauna lafiya ba. Shi Allah Subhanahu wata'ala da yake zuciya yake dubawa, ba ayyukanmu ba, ba surorinmu ba, ya kalli zuciya kowane ɓangare, da su wa'annan malaman da ake rigimar da su, da shi Malam Abdul da al'umman musulmi. Allah ya kalli zuciyar kowa, ya san me a zuciyar kowa. Shi yasa Allah bai kaddara an yi wani tashin hankali ko an yi wata rigima ba. To muna yi wa al'ummar jihar Kano godiya, muna fatan kuma su ci gaba da wannan a haƙuri da kuma wannan juriya da ban abubuwa sannan a hankali. Abu na biyar, the target audience, viewers of these programs. Suwa ne, don suwa nake wannan bayani? Suwa nake buƙatar su saurare ni? Suwa nake buƙatar su kalli wannan abu? Al'ummar musulmi, kamar yadda muka sani, wannan lamari na Abdul da ya faro tun 4 ga watan Fabrairu, al'umma sun kasu gida uku. Akwai na farko wanda za ka iya cewa da maƙiyan shi Malam Abdul ko kuma magautansa ko waɗanda suke adawa da shi. Su waɗannan Duk hujjar duniya in za ka tattara ta ka ba su, ka gaya musu cewa Abdul fa bai zagi Annabi ba, ba za su yadda da kai ba. Haka a ɗaya ɓangaren akwai masoya ɗaliban Abdul, su ma duk hujjar duniya idan ka tattara ka ce musu Abdul ya zagi Annabi, su ma ba za su yadda da kai ba. Sannan a tsakiya akwai waɗanda su suka fi yawa mutanen gari, wanda su gaskiya suke nema. Shin abin nan ya yake? Shin abin nan da gaske ne ko ba da gaske ba ne? To wannan program da nake bai shafi wa'yancan ba, bai shafi wa'yancan ba, ya shafi mutane na tsakiya wanda suke son su ji haƙiƙanin me ya faru, me kuma yake faruwa tsakani da Allah na wannan lamari na Abdul. Yanzu misali, idan mutum yana tafiya a babur sai ya yi faci, sai ya zama na dab da inda ya yi facin akwai chemist, ana sai da magunguna. Kusa da chemist ɗin kuma akwai vulcanizer mai yin faci da sauransu. Sai ka zo ka ce mai idan yana son a mai facin nan ya yi kyau, kada ya je wajen wancan vulcanizer, chemist ɗin can zai shiga, a nan za a mai faci. Kuna ji akwai hujjar da za ka gaya mai, ka shekara kana gaya mai hujja ya yadda da kai cewa kemis zai shiga a mai faci ba wajen wancan mai yin facin ba? Duk duni in ka shekara 100 kana gaya mai hujja ba zai yadda da kai ba. Haka to idan ka shekara 100 kana gayawa wanda suke adawa da Abdul Jabbar kan bai fa zagi Annabi ba, ba za su yadda da kai ba. Haka in ka shekara 100 kana gaya wa almajiransa da masoyansa cewa ya zagi Annabi, su ma fa ba za su yadda da kai ba. Yadda wancan wanda ya faci a babur ba zai yadda da hujjar kemis zai shiga a gyara mai babur ba wajen vulcanizer ba. To shi yasa wannan program ɗin ya ta'allaki, ya mai da hankali ne ga su mutane na tsakiya wanda ba sa can ba sa nan, su ina gaskiya take kawai su bi. To wannan program ɗin su ya shafa. Sai abu na shida, shi wannan program ɗin me scope ɗinsa, ma'ana me zai magana a kai? Kamar yadda muka sani, duk rigimar nan da ake dai, da abin da aka kai wa gwamna, da abin da aka je aka kai shi wajen muƙabala da aka yi a shari'a commission, magana ce ta cewa Malam Abdul ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. To wannan program zai tsaya ne a iya nan, ba magana ce da ta shafi wannan program cewa Abdul ɗan Shi'a ne ko ba ɗan Shi'a ba, yana zagin sahabbai ko baya zagin sahabbai. Wannan ba shi muka yi bincike a kai ba, ba kuma shi muka zo za mu gudanar a kai ba. Abin da muka yi wata 6 tun daga 4 ga watan Fabrairu muna bincike dare da rana, safe da yamma, bincike mai zurfi, bincike mai faɗi, bincike mai tsaho, shine shin da gaske Abdul ya zagi Annabi, ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci? To wannan shine abu ƙwaya ɗaya wanda ya shafe mu, wanda kuma a kansa muka yi bincike, a kansa kuma za mu yi bayani. Ina fatan masu sauraro su gane. Abu na bakwai, ina roƙon masu sauraro da masu kallo na, duk abin nan da zan faɗa a wannan zama, duk abin da ina roƙo, duk abin da na faɗa na gaskiya a daure a ɗauka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, shaiɗan ma shine shugaban maƙaryata na duniya. Babu maƙaryaci a duniya kamar shaiɗan. Ya faɗi gaskiya kuma fiyayyen halitta ya tabbatar da gaskiya ce. To duk abin da za a ji na gaskiya aka kuma tabbatar da gaskiya ne, a ɗauka a yi aiki da shi. Abin da aka ji na san raina a yi watsi da shi, a yi fatali da shi. Abin da aka ji kuma na kuskure, na tuntuɓan harshe, a yi afuwa, kada a yi zagi. Wannan shine roƙon da nake wa waɗanda suke kallo da kuma waɗanda za su saurari wannan program. Abu na takwas shine, jama'a, ko kun san dambarwa Abdul Nasiru Kabara kwata-kwata Ba maganar zagin Annabi ba ce sallallahu alaihi wasallam? Ko kun san cewa magana ce ta an zagi Shehu Ibrahim Inyas, Sheikh Dahiru Bauchi, Ibn Taimiyya, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Shehu Shehu Mai Hula, Profesa Sale Pakistan da kuma Ƙaribullahi Nasiru Kabara? Ko kun san wannan dambarwar da ake tun daga aka fara ta zuwa yau, wannan shi ne makasudin wannan rigima? Ba magana ce ta an zagi Annabi ba. Amma za ku yadda da ni idan kuka biyo ni sannan a hankali daga farko, tsakiya zuwa ƙarshen wannan program, wanda za ku yadda da wannan abun da ke faɗa. Magana ce wacce aka ɗauki sama aka maida ta ƙasa, aka ɗau ƙasa aka maida ta sama. Magana ce wacce aka ɗau fari aka maida shi baƙi, aka ɗau baƙi aka maida shi fari. Magana ce wadda arewa ta koma kudu, kudu ta koma arewa. Magana ce wacce gabas ta koma yamma, yamma ta koma gabas. Amma idan kuka yi haƙuri kuka biyo ni sannu a hankali, za ku fuskanci abin da nake faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ta taɓarzar da aka faro ta tun daga February 4 ga wata har zuwa yau, ba magana ce ta an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ta wayannan mutanen da na lissafa muku. Su ne suwa? Cewa ana zagin Ibrahim Inyas, ana zagin Shehu Dahiru Bauchi, ana zagin Ibn Taimiyya, ana zagin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ana zagin Malam Shehu Shehu Mai Hula, ana zagin Profesa Sale Pakistan, ana zagin Malam Karibu Nasiru Kabara. Wayannan mutanen gaba ɗaya a kansu rigimar take. Sai ya zama idan aka fito da rigimar a haka, babu wanda zai kalla, babu wanda zai saurara. Aka yi duk abin da aka yi, aka juya maganar. Amma idan kuka biyo ni za ku ji yaya abin ya faru, shin hakan ne ko kuma ba haka ba ne? Jama'a, ko kun san akwai sa hannun ƙasashen waje a wannan dambarwar Sheikh Abdul Jabbar ɗin? Kun san da wannan? Ba magana ce ta Kano State, ba magana ce ta Najeriya ba. Akwai sa hannun ƙasashen waje. Mun binciko, mun bankaɗo. Idan kuka bi mu da nutsuwa da zuciya ɗaya, za ku ji bayani. Jama'a, ko kun san wannan maganar ta Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara cike take da ƙarerai, yaudara, makirci, tuggu, sharri, ƙaharu, baƙin ciki, hassada, ƙyashi, ƙage, makida, kutungwila da kisisina? Kun san da wannan? Idan kuka yi haƙuri kuka biyo ni, za ku sha mamaki. Ba da ka nake faɗar waɗannan abubuwan ba, bincike na yi mai zurfi, mai faɗi, mai tsawo na wata 6. Saboda haka duk mai son ya san gaskiyar lamari to ya biyo ni har ƙarshen wannan shiri zuciya ɗaya. In dai ka biyo ni zuciya ɗaya, to in Allah ya yarda za ka samu waraka na cewa shin wannan duk taɓarza da ake tsawon wata 6, wai a ina gizo-gizo ya saƙan ne? Wai menene genesis? Me ya faru? Shin da gaske ne Abdul Jabbar zagin Annabi yayi? Shin da gaske wannan kalaman da aka ji a harshensa yana nufin zagin Annabi ne daga leɓensa har zuwa zuciyar shi? A'a, ko ku a'a, wani abu aka yi, wani abu aka yi, aka ƙulla, aka kwance, aka gina, aka rusa. To in Allah ya yarda idan aka biyo ni da zuciya ɗaya amma, to za a ji cikakken bayani. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan bayanin da nake bai shafi wanda suke faɗa da Abdul Jabbar ko ka ce maƙiyansa ko ka ce wanda suke rigima da shi. Wannan duk hujjar da za ka ba su akan Abdul Jabbar ba za su ɗauka ba, akan bai zagi Annabi ba.
Haka wannan program bai shafi almajiran Abdul da masoyansa ba. Su ma duk hujjar da za ka ba su a kan ya zagi Annabi, ba za su yarda da kai ba. Wannan program ya shafi jama'ar gari, talakawa, waɗanda su ba sa can ba sa nan, abinda suke so su ji gaskiyar lamari. To in Allah ya yarda aka biyo ni a hankali, za a fuskanci me ya faru, yaushe, a ina duk waɗannan abubuwan suka faru. Abu na tara, the techniques used in framing Sheikh Abdul Jabbar. Wato wannan lamari na Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, al'umma, gaskiya abu ne wanda yake da wahalar ganewa, yake da wahalar sha'ani, wanda ko malami ne kai ko ilimi ne da kai, abu ne wanda yake da sarƙaƙiya da za ka iya gane me ya faru ne. To ina kuma ga waɗanda irin wanda ba malamai ba, ba masu ilimi ba? Shi bincike ba ƙarya ba ne, bincike gaskiya ne. Saboda haka akwai wasu dabaru da aka yi wajen wannan tataɓurza ta Sheikh Abdul Kabara, wanda wallahi idan baka gane su ba ko in baka san su ba, ba za ka taba gane gaskiyar lamari ba, ba za ka taba sanin me ya faru ba. Za ka dogara da abin da ka ji a rediyo, wannan muryoyi da aka sa a wajen muƙabala da wanda aka kai wa mai girma gwamna. Amma wallahi idan ba ka da masaniya akan waɗannan abubuwa guda uku da zan lissafa, idan ba ka da experience akan waɗannan abubuwa guda uku da zan lissafa, idan ba ka san waɗannan abubuwan ba, to ba za ka taɓa gane wannan matsala ta taɓurza, cece kuce da aka yi wata 6 ana yi akan Abdul Jabbar. To Allah cikin ikonsa ya ba mu dama da iko, mun binciko kuma mun bankaɗo, kuma shi ya umarce ni da na yi wannan bayani, wanda idan ban yi ba zan tsaya a gabansa ya tuhume ni da ɓoye gaskiya da ha'inci. Al'umma, dabarun da aka yi da su wajen jefa Abdul cikin halin da yake ciki yanzu guda uku ne. Na farko, akwai abin da ake cewa rule of the thumb, that is using particular for the general. Wayanda suka jin Turanci sosai da kuma wanda suka san wannan abu sun san me nake nufi, wanda idan aka biyo ni za a ji fassara da kuma fashin baki a kai. To wannan shine wato abu na farko da aka yi amfani da shi wajen framing, wajen jefa Abdul a cikin wannan yanayi da ya tsinci kansa. Abu na biyu, wato an yi amfani da sound technology and software engineering. Idan baka da ilimin sound technology, baka da ilimin software engineering, to zai yi wahala ka gane wannan lamarin. Sai abu na uku, language technique, wato dabaru na lugga, dabaru na harshe. Su ma an yi amfani da su wajen yaɗa wannan abubuwa, wajen mai da sama ta koma ƙasa, wajen mai da fari ya koma baƙi. To saboda haka shi yasa kada kai mamaki ka ga mutum ko da mai ilimi ne ya kasa gane wai me yake faruwa, shin da gaske ne wannan abu? To idan ba ka da masaniya akan wayannan abubuwa guda uku, kuma baka san su ba, kuma ka dogara da iya abin da ka je a wajen muƙabala da abin da aka kai wa gwamna, to insha Allah ba za ka taɓa gano ainihin menene ya faru ba. Abu na 10, wanda shine na ƙarshe kafin mu shiga ainihin abin da ya tara mu, the methodology used in conducting the research. Wannan bincike da na yi na wata 6, wace hanya na bi? To kamar yadda aka sani, wannan bincike da na yi is academic and non-academic, ko kuma doctrinal and non-doctrinal research. Wato bincike ne wanda ya haɗa reading books, journals, newspapers, magazine, listening to audio clip and watching video clip.
Wannan shine abin da ya shafi doctrinal research. Sannan abin da ya shafi non-doctrinal, that is collecting of facts and data through interviews, questionnaires and observation from target groups or audience. Also, data are collected through primary and secondary sources. Random sampling is also used while conducting this research. Saboda haka ba bincike ne da aka yi shi da ka ko na molanka, a'a, bincike ne wanda aka bi ka'idoji da sharaɗoɗi wanda aka gindaya. Idan ana son a yi bincike, to ga yadda za a bi, ga yadda za a bi. To saboda haka wannan su ne abu 10 da nake son na shimfiɗa a kansu, wanda ina fata za a biyo ni sau da ƙafa. Kamar yadda na faɗa, abin da na faɗa na gaskiya a ɗauka, abin da na faɗa na san raina a yi watsi da shi, a yi fatali da shi, abin da na faɗa na kuskure ko na tuntuɓan harshe a yi afuwa, kada a yi zagi, kada a yi tsinuwa. Wannan shine roƙon da nake wa al'umman musulmi. To yanzu za mu shiga ainihin shi wannan bincike da na yi. Kamar yadda kuka sani, yadda na faɗa, tun 4 ga watan Fabrairu zuwa yau, aƙalla kullum nakan ware awa 3 zuwa awa 5 ina bincike akan wannan lamari. In ba rubutu nake a kai ba, ina sauraro. In ba sauraro nake ba, ina kallo. In ba kallo nake ba, ina karatu. Wanda sakamakon wannan bincike da nake kuma ina ta rubuta abubuwa, instead na ba su haka, sai ya zama wajibi na yi documenting ɗinsu, wanda Allah cikin ikonsa, abin da na binciko, na bankaɗo, na gano, na ga ya kamata a ce na rubuta littafi a kai, ko da nan gaba waɗanda za su zo za a gaya musu ga a baya an taɓa yin wata tataɓurza da Abdul a kan ya zagi Annabi. Don Allah da idan mutum ya ɗauki littafin, a nan zai gano gaskiyar lamari, me ya faru. Kamar yadda wanda suke bibiya na a WhatsApp platform da kuma Facebook, sanda na fara rubuta wannan littafi na wawwatsa shi a ciki, wanda na mai suna, akwai short title wanda na mai suna da cewa "A Hero or a Zero of 21st Century: A Saga of Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara". Wannan shine short title na littafin. Long title ɗinsa kuma, wato sunan littafin mai tsawo, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara, A Hero of 21st Century: A Unifiable Factor of All Islamic Religious Divisions, Frictions and Disunity in Nigeria. Or a Zero of 21st Century, an Agent for Disintegrating and Dissolving Islamic Religion in Nigeria. Wannan shine long title na littafin. To yanzu kasancewa ba mu da lokaci, littafin yana da babi 12. Sakamakon mukabala da aka yi ta Shari'a Commission, dole ya sa na sake kirkira wani babi na 13 wanda na mai suna da "Muƙabala or Fault Finding Mission Against All Odds". Wannan shine sunan da na yi wa chapter ta 14. Sannan bayan an tafi kotu, na sake ƙirƙirar chapter ta 14 wacce na yi mata suna da Court of Professorial Court of Sharia Commission versus Court of Competent Jurisdiction. Wannan ita ce chapter ta 14 da daga baya na ƙirƙire su. Saboda haka a yanzu abin da za mu ɗau chapter guda huɗu ne, insha Allah, ne sharing ɗinsu da su ainihin my target audience, waɗanda suke son su san ainihin me ya faru, me yake kuma faruwa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Nasiru Kabara. Idan aka biyo da a hankali, littafin da Turanci ne, amma in na karanta Turancin.
Zan ringa fassara shi da Hausa. Inda ya kamata na tsaya na yi sharhi, zan tsaya. Amma mai kallo na da sauraro, ba za ka fuskance ni ba in baka ji farko da tsakiya da ƙarshen wannan program ɗin ba. Kuma idan baka saurare ni da zuciya ɗaya ba, ba za ka fuskanci ina na dosa ba. Saboda haka littafin, kamar yadda introduction ɗinsa zai nuna.